Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Fita. Dan Allah dan Annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Baka da wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Aiki ya yi kyau tunda gida ya gyaru tsaf-tsaf kai! Allah kawo ran albashi mai fantamawa. Haka yake wannan magana. Aiki ya yi kyau tunda gida ya gyaru tsaf-tsaf. Allah kawo ran albashi mai fantamawa.
Assalamu alaikum. Ina wuni? Mun sami ku lafiya? Ina Hamisu?
Aikin banza.
Balele? Yaushe ne ka zo?
Ai tun ɗazu na iso ne.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya su Malam Tanko, su Malam Ya'u, su Musa.
Duk suna nan lafiya ƙalau.
Ina gogon naka take?
Eh, ta taho ta gani muka gaisa dai ta wuce. To, ban kuma sake jin ɗuriyarta ba.
To, ɗan uwan naka yanzu shi ma yana zuwa. Yana wurin aiki ne, yanzu nan za a gan shi ya dawo.
To, Allah ya sa.
Eh, bari a shiga aje a kama abinci ko?
Yunwa ko nake ji.
Ɗan ci ko?
Yunwa nake ji.
Yunwa kake ji?
Wallahi yunwa nake ji.
To yi haƙuri.
Saboda na kwaso rana ma.
Eh, haka ne. Za a kama abinci da ɗan ruwa kuma. Sanyi haka. A cikin wata ƴar wata randa haka.
Na gode ƙwarai da lemo ko?
Eh, a ai lemu ba mu da lemu. Sai dai ruwa dai haka.
To, to.
A cikin tukunya ko kuma cikin tulu sai a tsiyayo maka sai ka sha, sai ka ji sanyi a jikinka. Ɗan balele balele.
Kuma nan da tulu kenan.
A akwai tuli, akwai tulu. Ɗan balele balele. Bari a kama abincin ko?
To, to na gode.
Ka ci ka nutsu ko? Yawwa.
Allah ya raba tashin hankali. Allah ya raba tashin hankali.
Ah!
Hamuzu!
Balele!
Balele! Balele! Balele! Balele! Balele! Balele! Balele! Balele!
Hamisu! Kai, yaushe ka zo?
Tun ɗazu! Tun ɗazu! Wallahi tun ɗazu!
Ya mutanen gidan?
Wallahi kowa lafiya alami lafiya ne wallahi.
Balele!
A'a, Hamisu.
Amma ka faɗa musu ka taho?
Ina ba wanda ya san na zo. Ai in ka ji ana faɗa ai lafiya aka baro gida ai. Ai lafiya ba wanda ya san ma na zo.
To ina zuwa.
To he ka zo.
Kai balele, balele.
Hamisu, Hamisu. Wancan karan da na zo kwata-kwata ban gani san garin ba. Amma wannan karan sai na ga gaba ɗaya an yi tafiya an yi tafiya an kasa ƙarasowa. Wannan karan ba na ga an yi tafiya an yi tafiya an kasa ƙarasowa.
To ina magarin da nisa. Wataƙila dai bacci kai ta sharɓa a hanya. Ni fa ba gano akwai nisa ba.
Wannan karan kam ai ina baccin ma ya yiwu. Ai baccin bai yiwu ba. Allah Allah nake kawai ba. An ƙarasa.
Amma me hana ka bacci?
Gara ma na kwaso a ƙauyen, amma kar ka gaya ma kowa. Wallahi.
Kai.
Wallahi garar ma na kwaso. Rigima sosai ba. Wallahi.
Wai dan Allah dan annabi Balele, me yasa baka rabuwa da rigima ne?
A. Ai gaba ɗaya duniya ce da kwana dole. Kasan garin namu ne akwai ɗan rainin wayo.
Kaga abin da za a yi. Mu gama cin abincin nan mu zagaya in kai ka cikin gari ka ga yadda garin yake. Daga nan ma in je in ka ga budurwata. Na san kai ma a haka haka zaka taka budurwa kafin ka koma.
Goma ina? Haba. Ai ba ni ba koma ai. Haba, ina kwasan shinkafa irin wannan.
Kaga wuri?
Ga kihi.
Wai kaga guri?
Wai ko.
Ba kuma ba?
Ba za ba kuma. Ba kuma.
Ba zai ka yau. Ai.
Yaushe rabo, yaushe gamo.
Kakka ji gaya mun haka.
Za a gaya maka wani abu.
Dawa. Dai rafin da kake zuwa kamo kifi ka ce ba kwa ci.
Ah. To wannan ba hewa muke ba.
Ko na ɗan abin nan ai ka kai gida ɗan soya a ci ko? Ko kawai kuɗin ne kawai kai a ranka.
Kuɗin kawai, ai ka samu kuɗin kawai.
Har yanzu kana nan.
Kuɗin kawai.
Kana nan har yanzu dai da halin nan naka.
Wallahi kuɗin kawai.
To ai shi kenan. Balele. Nan ne gidan nasu. Ta nan.
Alaikum.
Basira.
Sannunku da zuwa.
Yawwa.
Na wuni.
Lafiya?
Na gajiya.
Ba gajiya.
Basira, wannan ɗan uwana ne sunansa Balele. Balele, wannan ita ce Basira wacce nake gaya maka zan aura ɗin nan.
Eh, eh. Ah, to Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin amin.
Allah sa ai da mu.
Amin. Amin amin.
Dama tun ɗazu na kira wayarka ban same ka ba. Anti ce ta ce ka taho mata da mai gyaran satellite.
Eh, wallahi wayata ce take da matsala. Wayata ce take mutuwa. Ni kaina wani lokaci ba ma na sanin ta mutun sai na ɗauko ta sai in ganta a mace.
Menene satellite ko na iya gyarawa ba, in gyara ba.
Abin kallon kallo ne da ake na tauraron ɗan adam. Kai ka iya ne?
Oh, na gane, na gane.
To wallahi shine kawai sai na ɗauko wayar ne ma nake ga sai in ga wayar ta mutu.
A to ai kamata yayi kawai ka ban kyautan waya. Tunda ka gani dai babu.
Kai.
Ai kuwa hakan ya kamata a yi.
Ko?
Gaskiya kam.
To kaga ka bari kawai in na samu kuɗi sai in canja wata kai sai in baka wannan. Ko?
Wa na karya ai.
Ko a kawo maka abinci ne?
Eh to da abincin dai.
Ya kake hana shi?
A na ƙoshi.
Nan da minti 30 zai sauka.
A na ƙoshi ai.
Yanzu dai sha ruwan.
Na ƙoshi.
In na ce ba komai in na tafi zan kirawo shi sai in kawo shi sai ya zo gyara ta.
Aikin banza, aikin wofi. Malam, tsakani da Allah, mutum da gidansa ba zai saka ta iwana ba, wani irin abu ne wannan? Kowane sai ɗebo takatansa idan kullo ɗan kayansa ita wa ibaro ƙauye ita wannan, wani irin abu ne wannan? Ba za mu huta ba, kullum baki, kullum baki, wani irin abu ne wannan? Ni fa na gaji.
Ke dakata Hajara. Dole ne ƴan uwana su zo wurina. Ba mahalukin da ya isa ya hana ƴan uwana dangina su zo inda nake. In ban da shi sun zo.
Kuma su dinga zuwa ba sako mana, ba za su aiko mana cewa za su zo ba, sai dai kasan ko sai ka ji mutum yana sallama a faɗo maka cikin gida, wani Gaji malam. Ehe, na gaji.
To dakata ke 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 dakata dakata.
Ni ba mai aikin gidan ba. A'a. In sun
Gardayen ke kike ci da su ko kuma ke ne da kuɗinki kike siyo kayan abincin? Kayan abincin nan fa nawa ne, kuɗin nan nawa ne, ba naki ba ne. Ina ruwanki? In kin ga dama ki dafa, in ba ki dama ba kar ki dafa.
Oh, in na ga daman dafa, in ban ga to shi kenan.
Eh,
Ai na ji daɗin wannan magana ma da kai. In na tashi girki zan dinga yi. Iya baki na da ni da ƴaƴana. Haka za a dinga yi. In ya zo, kai baƙin sun zo, sa shiga cikin sa shiga ɗakin girki su je su dafa.
ke mana sai su dafa, sai su dafa.
Tunda haka kace, sai su dafa ko?
Eh, na ce
Haka kace ko? Kai yanzu malam ko kunya baka ji? Yan uwanka su to daga ƙauye babu wani abu ko irin ka ɗan yi musu magana ba za ka iya ba? Ka ce wani waye waye su zo?
ke ce makwaɗaiciya.
Eh? Ma kwaɗayi ne ma?
Ni Allah ya yi min sutura kuma dan sun zo na ba su daidai ne.
Malam kwaɗayi ne ma?
Ƙwarai.
Tsaya, ka duba ka ga maƙotan nan namu, ƴan uwansu za su zo daga ƙauye, haka suke kawo tsaraba, har da su gyaɗa, su waye, kuma haka za su aiko mana. Eh, da damuna ba raba har ɗanyen gyaɗa ka kawo mana nan daga maƙota ba, na dafa ka miƙe ƙafafu, kana ci har da santi malam, ko kunya ba ka ji, ka ce wani waye waye.
Ke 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 ke
Wani tsaya ka ji, ina ranar Juma'a nan da aka yi ruwa, wannan gyaɗar da na dafa na kawo maka to, ƴan uwan Malam Audu na da suka zo daga ƙauye su suka kawo wannan gyaɗar, suka aiko mana na dafa ka zauna ka miƙa kafa ka dinga ci har da santi, amma ƴan uwanka tun da suke zuwa me suka taɓa kawowa? Ba komai.
ke ni ziyararsu ta fi min abin da za su kawo.
To eh,
Su zo su ga lafiya ta, su ga lafiyar ‘ya'yana, ya fi wannan tarkacen abin da za su kawo tunda Allah ya yi min sutura da zan zo in ba su.
tau haka ka ce ko? Eh, ai na ji daɗin wannan yanzu da sake duk ɗan uwanka dai zai zo sai dai shiga ɗakin girki ya dafa ma ni yanzu na daina dafa kowa wani abinci a gidan nan.
Ƙwarai da gaske. To kar Allah ya sa ki dafa, kada Allah ya sa ki dafa.
Ehe, na gaya maka dan ka sani ne.
Na sani, kar Allah ya sa ki dafa.
Yawwa, za ku yi bayani kai da
Za ki nuna cewa ‘yan uwana sun fi mun ke, zan iya canja ki kamar riga, amma su ba zan canja su ba. Duk nawa nawa ne, kuma dole ɗan uwana ya zo gidana. Idan ma kin dafa, in ma baki dafa ba, tunda dai Allah ya hore min kayan abincin na siyo na kawo, sai su zo su dafa da kansu. Ko in ɗauko wata wadda za ta ringa musu aiki duk sanda suka zo ta dafa musu. Shirman banza, shirman wofi. Irin ku ne wanda za ku nemi ku ringa raba mutum da ƴan uwansa. To ni baki isa ki raba ni da ƴan uwana ba, wallahi wallahi. Dan in gaya miki, kin yi ƙarya, ƙarya ki ta sha ƙarya. Wace ce ke? Ke ce wa? Kin isa ma? Kin isa? Wace ce ke? Wallahi baki isa ba. Dan in gaya miki. Magana banza, magana wofi. Sai ka ce da dukiyarki ko kuma abinci ke yake suwa da kuɗinki. Kuɗi na ne fa, sai na yi wahala. Na sha wahala na samo sannan in kawo. Ke nan ƴan uwan naki ba zuwan suke yi ba, wata tsiya suke kawowa nan.
To ga dai basirar da ka gani. Wai kai ba yanzu muka ci abinci ba? Sannu da zuwa. Ina wuni?
Na gajiya.
Sannu da zuwa.
Sannu. Ma lafiya kuwa? Ba kwa shiri ne?
Aha. Muna shiri, kai dai ka bari zan baka labari. Zan baka labari.
Ta sa ni aiki ne, amma in na gama zan kira ka.
To shikenan ba ku. Ka so mana.
Da Allah Hamis, kai ma kana da matsala ne wallahi. Mutu banda matsala ba ka bari in ciki da ita. Za ta tsaya ta raina mana hankali.
A'a. Kai bare da baka san me dalili ba. Eh?
Wannan mata da kake gani fa so na take yi, ni kuma kanwata nake so. Shi yasa ta take yin wayannan abubuwan. To amma daɗin abin shine tunda kanwata tana so na to tayi a banza.
Ah. Oh.
Aha.
Aye kihi ne.
Yi mana.
Wallahi kihi ne. Ai na ɗauka wulaƙanci ne ai.
A'a, haba.
A a.
Haba.
Hamisu. Wai ya magana nema min aikin nan. Na gaya maka ni fa ba zan koma ba. Ba zan koma ba, ba inda zan je, ina nan a nan. Saboda rainin hankalin da aka min a can. Wai yarinyar ne fa da zan aura fa. Dan rainin wayo da rainin hankali. Uban ta zo ya jera mu da muke neman ta. Wai yarinyar ta zaɓi wanda za ta take so a cikin. Da yake tsinanniya ce ta zaɓi wani ba ta zaɓe ni ba.
Yanzu kai wa in banda abinka kawai saboda an hana ka yarinya ka je ka tarwatsa duk har
A kai ba mu koyi ba mu ma jaka. Yo ba zan watsa taron ba. Tuntuni na sa duka kowa ne hege watsi.
To ai shine matsalar da aka samu kenan. Kaga yanzu kaga da ka zauna a garin da ya fi maka. Yanzu kaga kai baka sami yarinyar ba. Ka rabu da zama a garin ku. Yanzu ya kake so kuma ga ta ita yarinyar tana nan a raye, dole za ta samu wanda za ta aura.
Ah, Allah ko?
A?
To ko kuma je in kai hita.
Kai? Balele? Ka kashe ta fa kace.
Ah, to me a gurin?
Kai yanzu Balele za ka iya kashe mutum?
To ba kamawa take ba, ai ɗorowa take ai. Ɗorowa take yi. Wallahi ɗorowa take. Amin.
Balele rai fa.
Ah, yawwa.
Basira. Wa'annan su waye ne? Ke na ga fa kamar baki da hankali. Wato baki san ina lallaɓa ki ba ne. Ina nuna miki ke ƙanwata ce, ina lallaɓa ki, ina bin ki yanda kike so. Shine zaki ɗauko wasu irin mutane ki zo ki cika min falo da su. To bari ki ji in gaya miki, kar in ƙara ganin ki da wa'annan mutanen. Kar in ƙara ganin ki da su. Ba na so.
Anti Hamisu ne fa, kuma kin san ina son shi.
Me kike faɗa Hamisu ne kina son shi? To in ma zabura ne ba za ku yi ba. Ba a cikin gidan nan ba. Kar ki ƙara kamun mutane cikin gidan nan. Ana lallaɓa ki baki na fuskanci baki san ana lallaɓa ki ba. Ko da wasa kin ji na gaya miki.
Amma kin san ina son shi ko?
Kina son shi. Fita ki bar mun gurin nan. Na ce ki fita ki bar mun wajen nan ko?
Anti.
Ban ce ki bace ki bar mun gurin nan ba. Ban ce ki bar gurin nan ba.
A Balele, ummanka ta yi magana akan irin abin da kake janyowa na fitintunu. Me yasa kake yin haka? Bayan kuma ka san kai ba yaro ba ne, ka kuma mallaki hankalinka.
Ai baba, abin ne da hauhi baba. Abin da hauhi ne ƙwarai da gaske.
To, wai shin in tambaye ka, da zama ne ka zo nan ko kuma koma za ka yi?
A'a, babu inda zan koma ne. Ina nan zaune garin nan. Ba inda za ni, ina nan. Ni na ga guri.
To shi kenan, ka san fa nan ba wurin da za ka zauna kawai ba ne ba ka da sana'a yi ba. Dole sai dai kana da sana'a da za ka ringa ɗan yi ta neman abinci.
Ita na zo da niyyan da na zo kenan. In samu kuɗi, manyan kuɗi. In yi aure, in sai mota ta hawa, in canza yanayi. In samu kuɗi sosai in tara. Ta ko ta wani hali.
To Ubangiji Allah ya tabbatas, kuma Allah ya ba nasara.
Amin. Amin.
Allah kuma a sa a dace.
Amin, bari mu bazama.
To Allah ya ba da sa'a. Allah ya kiyaye. Ai wannan yaro, wannan kalmar da ya faɗa kalma ce mai kyau. Kalma ce mai daɗi. Maimakon ya zauna ɗin ya zama kashe wando, ya ringa ɗan jangwale-jangwale.
Na koma state ɗin amma.
Allah ya shirya. Allah ya sa hakan shi ya fi alheri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina wuni?
Me ka zo yi gidana?
Na zo wajen Basira ne.
Kai malam. Basira ta fi ƙarfinka, ba sa'ar ka bace, ka tashi ka bar min gidana. Ko baka ji me nake faɗa ba ne? Na ce ka tashi ka bar min gidana, Basira ta fi ƙarfinka.
To me ya zafi? Mene miki?
Tambaya kake ko neman sani?
Ni fa wurin Basira na zo.
To ni kuma na ce Basira ta fi ƙarfinka, ka tashi ka wuce ka bar min gidana.
Bar miki gida. To gidan naki guda nawa yake? Gidan guda nawa yake? Gidan naki wannan abun? Ni kika san ko gaba me zan samu gina ba wanda ya fi wannan ƙato, in gina babba wanda ya fi wannan, hakkin zo kin wani zauna kina ta wani kin wani gundundun da ke a cikin gida kina.
Sai ka bari idan ka samu naka sai ka tsaya kana bubbuɗe hanci. Kai ka isa ka zo ka min rashin kunya a gida, ka wuce ka bar min gida.
Ba rashin kunya ba ma a cikin gidan nan, dukan tsiya ma sai in miki a cikin gidan nan, ni da kike ji da gani kike kallo na. Duka ma sai in miki, ba ma rashin kunya ba.
Tsaya ka ji in gaya maka, mata suna suka tara. Ni da kai an samu wacce za ta daka wani, barka ji in gaya maka.
Kiyaye ni, ki kiyaye ni.
In ba a kiyaye ka ba ya za ka wuce ka bar min gida ko kuwa?
Ki kiyaye ni.
Za ka wuce na ce ka bar min gida ko kuwa?
To me zaki?
Duka zan maka.
Kika saki wani abu. Kiyaye ni. Wallahi kuma bari in gaya miki ki ji Basira. Baki isa ki raba ni da ita ba. Baki isa ba.
Sha sha sha. Bari Basiran ta zo, ita ta ja mu, sai na yi maganin ku gabaki ɗayan ku.
Hamisu? Hamisu? Lafiya?
Balele.
Me yake faruwa ne?
Wallahi Balele, antin yarinyar nan ce na rasa yadda zan yi ita wallahi. Duk ta bi ta takura mana. Ta dage dole sai ta raba mu da yarinyar.
Au, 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 au. To ba sai da na gaya ma ba dama. Sai da na gaya maka, to ban baka labarin ni abin da aka mun ba a garinmu. Inda aka mun a garinmu na gaya maka. Bari za ka yi in tafi in je in same ta in ci mata kwa.
A'a Balele, nan fa ba ƙauye ba ne ba. Haka ba a zuwa gidan mutum haka kawai a je a ce za a tayi masa rigima, wallahi idan ka je ka tayi musu da hankali da hukuma za su haɗa ka.
Ah, wato yi kenan kuma yi kenan ka zauna kawai a cima mutunci a cima kahi a zauna kuma lafiya. Ba zai yiwu wallahi.
Ina fa gaya ma.
Wallahi zuwa zan yi in ci mata kwa. Kawai taimako ɗaya za ka mun, ka bani aron kayanka in saka domin kada ta rena ni. In tafi in je in same ta in fitar mata.
A'a, ina fa raba ka fa, ina raba ka Balele. Ba fa ƙauye ba ne ba nan.
Hamisu, Hamisu, wallahi sai na je.
Ina fa gaya ma. To.
Wallahi sai na je.
To.
Idan wuta take fitarwa a baki wallahi sai na je na same ta na fitar mata. Dole ne.
Na fasa kai ka ga hukuma.
Ai kenan kuma ya kai. Ai kuma ya kai. Ya kai kuma ai.
Ni da ka bari wannan abin ni na san yadda zan bullo da shi.
Babu wani yadda za ka ɓullo da shi da ya wuce a yi boris a kansu. Na rantse da Allah. Kawai ka tsaya wata ‘yar iska tana ɓata ma rai. Wallahi sai mun ci mata.
Balele, Balele, Balele.
Zancen banza, zancen banza.
Kafa ka je ka jawo min ma baki ɗaya wannan abin ya watsi.
Kai, ya haka?
Aye baki da mutunci?
Lafiya za ka shigo min gida a firgice hakan nan ba sallama?
Aye baki da mutunci? Aye baki san darajar ɗan adam ba? Saboda me za ki rinƙa wulaƙanta ɗan uwana? Akan wani dalili? Dan dai kawai yana son ƙanwarki, shi kenan ba za ki rinƙa bari su rinƙa haɗuwa ba?
Waye ɗan uwan naka?
Ai, ba ki ma san shi ba?
Ban san shi.
Za ka shigo min gida kana gaya min magana a gatsala kawai.
To ki ɗau mataki mana. Dan an gaya miki magana. Kuma idan tunaninki kina da arziki, to mu ma muna nema.
Da haka ka zo ka ci min mutunci?
Na dai gaya muku.
Kin ga abin da kika ja min ko? Kin ga abin da kika ja min ko? Na bi haƙuri na kora da ruwa. Ko me za ki ce ba zan bari ku haɗu da yaron nan ba. Ki yi can ku yi can sai na raba ku. Ba zai yiwu ba. Kawai ina cikin gidana a zo a ci min mutunci ba. Ba zai yiwu ba, zan ɗauka ba.
Allah ki haƙuri kar ki raba ni da shi anti. Wallahi ina son shi.
In ma haɗiye shi zaki sai na raba. Ba za ku yi mu'amala da mutumin nan ba wanda bai san mutunci ba ya zo ina falo na cikin gidana a zo ana ci min mutunci. Ba zan ɗauka ba. Ki tashi ki ban guri.
Kai Balele, ba dai zuwa kai ba.
Bacci kake kenan.
La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Balele ka jawo min bala'i, ka jawo min masifa, yanzu shikenan ka jawo za su je su ɗauko mana yan sanda. Wallahi guduwa zan yi daga garin nan.
Ka gudu ka je ina? Me na gudu? Wai me aka ce maka na je na mata ne? Ba wani abu ne, ban zage ta ban ci mata mutunci ba. Kawai dai na nuna mata ne dole ta ƙyale mu mu yi abin da muke so, ko tana so ko ba ta so. Ni kenan fa.
Aba Balele. Wallahi guduwa, ni da bazan yadda kawai aje a ɗauko yan sanda a zo a kawo mana ba. Kawai ka je ka jawo min masifa.
A wallahi ba inda zaka je.
Aba Balele.
Wallahi ba inda zaka je. Ba masifa na dai gyaro maka aiki. Babu wani maganar masifa. Na gyara ma aiki.
Ni me yasa Balele zo garin nan ne dan Allah dan Annabi?
Ka san ma wani abu da ya faru a gidan nan?
Me ya faru?
Wani gaye ne shigo ya min rashin mutunci, ya min rashin kunya a cikin gidan nan.
Har cikin gida ya shigo ya miki rashin mutunci?
Ƙwarai.
Waye shi wannan?
Wani ne.
A ina yake? Ki gaya min inda yake in je in same shi. Dan wace unguwar ne?
Kash, baka sani ba. Abin nan da ya min kuma ni kuma sai na ji ya burge ni ina son sa.
In je kuma ai. A ina yake?
Kamar ya?
Daga ina yake shi kuma?
Wallahi son shi nake ni inda hali ma so nake in aure shi. Daga ƙauye yake, can karkara.
Maganar ma ta zama shiririta.
Wani irin shiririta ina gaya ma abin da ya dame ni, ni ina son gayen nan da zai aure ni ma wallahi zan yarda in aure shi.
To idan ba shiririta ba kice ya zo ya miki rashin mutunci ke kuma ki rasa ya zaki wai kice son shi ke? San sa fa kika ce kina yi kuma wai aure.
San san eh.
Kuma ya zo gida ya miki rashin mutunci.
To ai burge ni yayi. Ka san so wani abu ne ɗan ƙanƙani sai ka ga ya watsi cikin zuciyar mutum. To kawai sai na ji ina son sa zan aure shi.
To ina in na shiga ciki ai sai in ji kunya kuma. Wallahi sai in ji kunya.
Kai ana neman mafita kana yin haka da haka.
Ƙanwata, ni kuwa kin san gidan su wannan mutumin naki mai sunan shi?
Hamisu?
Hamisu. Kin san gidan su Hamisu? Na gano ina da matsala. Ya kamata na bar ki ki auri wanda kike so. Saboda abin da na yi mishi a baya ban kyauta ba, shi yasa nake neman gidansu in kin sani ki mun kwatance ina ne gidansu, in je in ba su haƙuri.
Eh.
Abin da ya sa kuma na ce miki, nake miki haka, so nake ki kammala karatunki, ki yi ki gama saboda ba zai yi ki haɗa soyayya da karatu ba. Sai na fuskanci duk haka ba zai kai ni ko ina ba, gwara in barki in sakan miki mara ki fitsari. Ki auri wanda kike so, ai aure sunnan Annabi ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama. Eh, na san gidansu.
Alhamdulillah.
Ɗan layin gidan mai gari ne ba, kuma gidansu ma da kusa da gidan mai gari yake.
Mai gari dai ɗaya, shikenan ta kwana gidan sauƙi. Me sunan mai gidan?
Eh, sunan shi Malam Kalla.
Malam Kalla ko? To shikenan zan je in same su kuma zan da miki da babban albishir da alkhairi. In Allah yadda za ku yi auren ku da shi.
Ta.
Kin ji dalili.
Kama a mafarki. Anti ce? Allah na gode maka. Burina ya cika. Addu'a dama makarin mumini ce. Da ita kawai na dogara na shawo kan matan nan. Kai. Bacci da munshari.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam, nan ne?
Eh, nan ne.
Maraba da zuwa, san da zuwa, ƙaraso mana.
Yawwa.
Ƙaraso, ƙaraso, bari in nemo abin shimfiɗa, ƙaraso. Ƙaraso ciki. Ƙaraso, ƙaraso, in miki shimfiɗa ta wata nan.
Yawwa.
Maraba da zuwa, babban baƙuwa.
Yawwa.
Bari in miki shimfiɗa. Bismillah Allah. Bismillah zauna. Bismillah Allah. Sannu.
Yawwa, bismillah.
Ina wunin mu?
Ina gajiya?
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya aikace aikace?
Alhamdulillah.
Ya 'yan gidan kuma?
Lafiyar su ƙalau.
Amma fuskan nan mun san juna ko kuwa ba mu san juna ba?
Eh to, ni yayar Basira ce, budurwar Hamisu.
Allah sarki, ashe ke yayar Basira ce.
Eh.
Amma dai wannan lafiya ku da kika zo har gida kina neman Hamisu? Ko ya yi muku wani laifi ne?
Ko ɗaya, bai mana laifi ba. Kawai na zo ne in gaishe ki kuma in ga Hamisu in san kuma yana ina.
A'a Hajiya dai, kar ki ɓoye min dai wani abu. Idan Hamisu ya yi muku wani laifi, ki gaya min. Tunda ni mahaifiyar shi ce. Sai in ba ku haƙuri.
Allah sarki. Ba wani laifi da ya yi.
Ba wani laifi da ya yi?
Ba komai, na zo ne dama na bashi haƙuri akan abin da ya faru kuma in gan shi dai in bashi haƙuri sabida
A'a, ba komai. Ba komai wallahi ba komai. Amma bari in je in ɗan kawo miki ɗan ruwan sanyi saboda kin san ana rana. Garin ana zafi, in ɗan kawo miki ruwan sanyi ki ɗan sha.
ba komai, ba komai, abin da ya kawo ni kenan in zo in bashi haƙuri ni ya zo ma a samu a musu auren a ɗaura musu aure ya wuce, ni na saki komai ya wuce, a yi haƙuri kuma a ƙara bashi haƙuri.
Ba komai. Ba komai.
Zancen ruwa kuma na gode.
Ba komai.
Ai ina jin ƙishirwa zan ce a bani ruwa.
Ba komai wallahi.
To na gode sosai.
Mun yafi juna.
Ba komai, a yafe mu.
Ni dai amma ban ji daɗi ba. Baƙo ya zo maka? Ai, ya ɗan sha.
Kar ki damu Hajiya, kar ki damu, na gode sosai.
To shi kenan. To ke ba komai. To na gode ki na gaida 'yan gida.
Yawwa.
Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya.
Sunana Balaraba Ɗantani daga hukumar bincike ta fararen kaya.
Baka da wata ƙwaƙwaran dalili da za ka ce kana zargina.
Ina da ƙwararan dalilai guda biyu wanda za su tabbatar maka da zargin da nake maka.
Ka tabbata ba?
A fuskar mutum ɗaya na saba ganin irin wannan yanayin, don haka you are my primary suspect.
Me kake nufi, ranka ya daɗe?
Ina nufin you are under arrest.
Ranka ya daɗe, yau fa ranar ɗaurin aurensa.
Akwai wata doka a Najeriya da ta ce kada a kama ango?
Inda Rai.
Allahu ahadu sarki al-samadu lam yalid wa lam yulad ya rabbi wahidu ga nugun kamajidu sarki alwadudu na gode da kaman baiwar ka dan Muhammadu. Rabbi salli salatan khairul anami sayyidul umma wanda ya zama to imami ahlan wa sahlan alayka ya kharimi wanda san shi bai bar ni na yau bakin jini ba.
Sarkin su kai kake, samari ina kuke, ku fito ku rirriƙe, sahu ku tsallake, kai da kwarjini kake, da ƙarfin jiki nake, maka bai cikan yabo don ka san da kai nake.
Inda Rai, shirin Masa'uda Ibrahim Zobi.
Wallahi sai na kashe ka. In kashe wacce zaka aura. Sannan ni ma in kashe kai.
Dan Allah Falmata, ki haƙuri. Ki haƙuri ki min rai.
Zan fa fara ta kanka fa in fara aikawa da kai.
Gashi kin yi karatu amma sai ki riƙa yin abu irin na jahilai, me hakan?
Sai yau na tabbatar da baka san wace ce Falmata ba.
Da rai da rabo maganar jiya za na maimaita.
Na yi alkawari da roƙonka ba za na canza ba.
Labari tsarawa Nazir Alkanawi, shiryawa shirin Salisu S. Fulani. Inda Rai, umarni Sinus Oscar Popotu.
Ban taɓa ganin so irin wannan ba. Ban taɓa ganin so irin wanda Falmata take nuna wa Mubarak.
Ba labarin soyayyar Falmata na tambaye ka ba, tambayar ka ne waye kashe Falmata?
Ka kaddara dukkan abin da zan gaya maka kamar ya faru ne a gabanka. Allah sarki.
Muddin dankon da na saita ya saitu, zan harbi tsuntsun da nake hari.
Inda Rai,